Me ya kai mu gidan gwamnati dan da ba wa ya zaɓe su? Gwamnonin da shugaban kasa su suka zaɓe su. Kai dan Kala Kato kana zaɓe ne? An Kala Kato yana zaɓe? A to yana zaɓe sai mana aya Qur'ani da yadda ake zaɓe. In kana zaɓe da gaske, nuna mana aya Qur'ani ta ce a dangwala ƙuri'a.
Yau ko za a nuna maka ayar da ta ce a dangwala ƙuri'a, sannan kuma mu nuna maka hadisi da shi kuma ya hana zaɓen.
Na'am.
Shi hadisi hanawa ya a hito takara ma a yi zaɓe.
Na'am.
Ba ni Sahihul Bukhari.
Allah saka da
Shi hadisin ya hana, mu kuma Qur'ani sai ya ba mu izini ma ya ce ana yi.
Gaskiya ne.
Eh, a sake daga shi, gashi Sahihul Bukhari, alaramma, hadisi na 7147. Akwai Abdurrahman bin Samura. Aka ce manzon Allah ya kira shi, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Abdurrahman bin Samura, ya ce kai Abdurrahman bin Samura, ya ce la tas'alil imara, kakka tambayi shugabanci, kakka yadda ka hito ka ce a zaɓe ka, kakka tambaya.
To.
Yace fa innaka in udita an mas'alatin, idan roƙo kai aka baka, wukilta alaiha, Allah zai cire shi ne wukilta ilaiha, Allah zai cire hannun shi daga cikin lamarinka. Amma wa in uditaha an ghairi mas'ala, in kuma aka baka ba tare da tambaya kai ba, baka nema ba, ba hitowa kai takara kace a zaɓe ka ba, to wakilta alaiha, za a ce Allah zai taimake ka akai, shine za a taimake ka akan ta. Kenan shi wannan hadisin ya hana mutum ya fito ya ce a zaɓe shi kan mukami.
Tabbas.
Cewa kar ka sake ka tambaya, ce akai ma la tas'alil imara. Kaga nan hadisin ya hana ai ne, mu kuma Qur'ani sai ya gaya mana Annabi Yusuf shi ya roƙa ma da kanshi, yace qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
Gaskiya ne.
Yace ina so a zaɓe ni a bani, cewa ya a zaɓe shi, shi Annabi Yusuf a cikin Qur'ani.
Ƙwarai.
Kuma hatta jefa ƙuri'a din cikin Qur'ani lokacin da za a yaye Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Husuma ake, wannan yana cewa shi zai yaye, wannan yana cewa shi zai yaye, sai aka ce to ai ƙuri'a mana, sai a zaɓi wanda ya dace a yi. Cikin Qur'ani aka jefa ƙuri'a, iz yulquna aqlamahum, jefa ƙuri'a ne nan ai.
Gaskiya ne.
Yulquna aqlamahum, jefa alƙaluma. Har yanzu masu zaɓe ma zaka ji suna cewa jefa alƙaluma cikin Qur'ani. To kuma hadisi ga ya ce hoton da za a sa wurin fasta ma, ai hoton ma kun ce haram ne.
Ƙwarai ko.
Ko ba ku ce haram ba ne?
Haka yake.
Kenan yanzu ku gane me yasa kuka halatta ita siyasa bayan hadisin ku ya karyata ta, saboda
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai ɗan tsokaci da ɗan guntun raddi akan wannan maganganu na ɗan bazata, akan wannan maganganu na wato mai wa'azin bushara, wakilin arna, wanda ya kasance mai ƙoƙarin ruguza addinin musulunci da kuma ƙoƙarin nuna cewa shi annabin Allah bayi da ta cewa akan abin da ya shafi musulunci. Shi yana da dama ya buɗe alƙur'ani ya fassara, ya fitar da fahimtarsa, ya istinbati a ciki. To amma annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba shi da wannan wato dama. Akwai wani ƙalubale da aka masa a cikin wannan sati, wanda Sheikh Kabir Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya, ya fara masa tambayoyi, wanda ya ce tambayoyi 100 zai masa, kuma ya ce wallahi bai da ansan ko ɗaya. Kuma lallai yanzu alama tun daga farko ya nuna lallai bai da ansan ko ɗaya, sai dai ya zo ya hauka, sai dai ya hayaniya. Kamar yadda na faɗa kafin mu je kai tsaye cikin warware shubohinsa da jahilcinsa da asali bai ma fahimci addinin musulunci ba, wato yin da za mu ƙara fahimtar mutumin nan, duk wani mai hankali, sawa'un kana tare da mu ahlus sunna wal jama'a ko baka tare da mu, ka tsaya kai tsam da ranka. Mutumin nan duk lokacin da ke karanta Qur'ani yana fa iya ƙoƙarin ciro fahimtosin shi ne a cikin Alƙur'anin.
Akwai abin da za ka ji ya ɗauko maka a Ƙur'ani nan, ba fa doron ayan haka take ba, ba fa doron nassin ayan haka yake ba. A za ka ji fahimtansa ne da bayaninsa ne a cikin wannan gurin. To yanzu dan Allah kai mai hankali ka zauna kai tsam da ranka kai tunani. Shin shi masu su kawai shi aka sauko Alƙur'ani? To ba shi aka sauko da Alƙur'ani mai girma ba, amma ya iya fitowa yi bayani ya cire fahimtansa. To sai ka ɗauko wanda aka sauko masa Alƙur'ani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda aikin Annabi Muhammadu shine ya isarwa wannan al'ummar, ya mata bayani, shine malami na wannan al'ummar. Yanzu dan Allah kana ga hankali zai kama a ba wani malami ya tafi wata makaranta a bashi littafi, ya je da wannan littafin ba tare da ya yi bayanin wannan abin da ke cikin littafin ba? Misali, a bashi littafin ABCD zuwa Z, aka ce je ka karantar da wannan 'yan naziri ɗin. Kawai yana zuwa ya ce A, B, C, ya gaya musu wannan kawai ya juya ya tafi, ba tare da ya nuna musu a wannan A ɗin capital ne, wannan kuma small letter ne, wannan kaza ne, A ita take zuwa a farko, ba ita take zuwa a na biyu. Ka yi amfani da zallan kwakwalwanka, tunaninka. Shin haza ma'aqul? Abu ne wanda hankali zai iya ɗauka a ba wani malami wani littafi a ce je ka karantar da mutane, ka fahimtar da su addininsu? Kawai ya je zallan baƙin da aka tura shi da shi, zallan wannan yake karantawa ya juya. Ka yi amfani da hankalinka. To ko shi a hankalinsa, hankalinsa ya tabbatar masa lallai, hankalinsa ya tabbatar masa lallai ba haka ba ne. Ko da girman kansa da haukansa da faɗa da musuluncinsa da faɗa da sunnansa ya rufe masa ido, amma hankalinsa ya tabbatar masa ba haka ba ne. Tunda shi yana karantawa ya fito da fahimtansa. Yanzu za mu kawo ayoyi guda biyu da ya kafa hujja da su akan cewa ya halatta ka zo ka yi zaɓe, ya halatta ka fita ka yi zaɓe. Za mu ji shin ayoyin ƙarara sun nuna cewa wane fita ka yi zaɓe, wane je ka yi zaɓe, wane je ka sa ƙuri'a, wane fito a zaɓe ka, haka ayoyin suke magana, ko kuma a kan doron fahimtansa ya gina ayoyin? Kenan kai zindiki masussuka, ya halatta daidai ne ka gina fahimtanka akan ayoyin Alkur'ani mai girma, kai istinbadi, ka cire hukuncin abin da ka fahimta. Amma shi Annabi bai da fahimta a Qur'ani mai girma. Yanzu akwai zaluncin da ya fi irin wannan zaluncin? Mu fara da hadisi na farko da ya kawo, hadisin Abdurrahman da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wato la tas'alil imara, wato kar ka tambayi shugabanci. Yace domin idan aka baka wannan shugabancin ta hanyar tambaya, wato wakilta alaiha, za a wakkala maka ita, wato Allah ba zai taimake ka akai ba. Amma idan aka baka ba tare da ka roƙa ba, u'inta alaiha, Allah sai ya taimake ka akan ta. Wasu ya ce ai wannan hadisin ma ya hana a fito a yi zaɓe, ya hana ka fito ka ce ka yi zaɓe. Kaga wannan na farko, bari ma mu kawo nasin da tambayan da Sheikh Kabir Gombe masa. Ya ce ku ƴan Kalakato kuna zaɓe ne? Idan kuna zaɓe ka kawo mana a Qur'ani ina ne aka ce ku yi zaɓe, ina ne aka, don dama qadiyar yana tattauna akan cewa suna zuwa gurin 'yan siyasa kaza. Sai Sheikh Kabir Gombe yake cewa shin ba mu muka zaɓe su ba? Ya za mu zaɓi mutum ba za mu shiga gurinsa mu je mu masa nasiha ba? Shin ku kuna zaɓe ne? To kaga sai ke cewa ka kawo mana gun da aka ce ku yi zaɓe a Qur'ani. To kaga yanzu idan ka tashi, in dai kai ba jaki ba ne, za ka kawo mana ayan da ta ce gashi nan mu yi zaɓe. To da ya zo sai tashi hauka da wato borin kunya, sai ke cewa wai mu hadisi ma ya hana mu zaɓe. To kaga wannan jahilci ne, hauka ne. Na farko wannan hadisin bai hana zaɓe ba, ba hana zaɓe kwata-kwata a ciki kan cewa ka fita ka zaɓi wani ɗan takara wanda ya fito ka dangwala masa ƙuri'a, babu a cikin hadisin kwata-kwata. Matsala ta farko kenan. In kuma akwai nuna mana. Matsala ta biyu kuma, shi fa hadisin yana nuni akan cewa Annabi Allah yana hana Abdurrahman kar ka fito ka ce a bani wani shugabanci. Kar ka fito ka ce a bani wani shugabanci. Domin idan ka roƙa to fa wato za a wakilta ka akai, wato Allah zai cire hannu a kai. Idan kuma baka roƙa ba, nema aka yi ka zo ka yi, to Allah sai ya taimake ka akai. To wannan hadisin shin nuna yake akan cewa kar ku fita ku yi zaɓe? Kaga ba haka ba ne. Kwata-kwata ba haka ba ne. Tambayan da aka maka ta yi gabar, ansan da ka bayar ta yi yamma. To.
Amma da ya je Qur'ani sai ya ƙoƙarin dawowa kan tambayar. Inda zaka san asalin daƙiƙin jaki ne, bai ma san me hadisan da suke tafi akai ba. Bai ma san ya hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba. Sannan wannan tsarin da aka kawo tsari na demokarasi, wancan ana nuna maka tsarin musulunci. Tsarin musulunci Allah ce wa amruhum shura bainahum. Zaben shugabanci a musulunci ba za ka fito kai poster, ba za ka fito ka ce ku zaɓe ni ba, ba shi ba ne tsarin musulunci. Tsarin musulunci za a samu wato masu hankali cikin al'umma, malamai, dattijai, mutanen kirki, sai a haɗo su a ce to ku haɗu ku zaɓa mana shugaba. Wannan shine tsarin musulunci. Ba wai a ce a kafa akwati kowa ya zo da ɗan daudu da ɗan iska da karuwa da ɓarawo da mai shan jini da ɗan fashi da mazinaci da ɗan kalaka da kowane tarkace, kowane kullu man habba wa dabba. Ba haka ba ne tsarin musulunci. Tsarin musulunci dattijawan anguwa ake samu da malamai da limamai da mutanen kirki su haɗu sai a ce to ku ciro mana shugaba a cikin ku, ko kuma ku ciro mana shugaba a cikin wannan al'umman, kamar yadda aka yi wa sayyidina, kamar yadda sayyidina Abubakar wato aka masa lokacin da aka abin nan ɗinsa. Su Sayyidina Umar suka haɗu suka nuna sayyidina Abubakar shine shugaba bayan annabin Allah, kamar yadda shi ma wato irin su sayyidina Uthman da makamantan sauran khalifofi da aka samu na musulunci, duka an same su ne ta hanyar mene? Ta hanyar shura. Wannan shine tsarin musulunci. Amma tsarin ka fito ka ce ku zaɓe ni, nan ina son ba shi wani karatu ne, ba wai ina cewa ko ya ba da ansan daidai ba ne, ina son nuna masa asali ma ga tsarin musulunci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya gaya wa shi Abdurrahman wancan magana. Kuma takurin kos, akwai lokacin da ya ma halatta a cikin musuluncin ka fito ka ce a bani kaza, ku zaɓe ni a wuri kaza. Akwai lokacin da ya halatta ba a cikin abin. Shi yasa wani bawan Allah da ya zo gurin annabi Allah yake cewa ya Rasulullah, sani in zamo shugaba a cikin mutane, in zamo limamin su. Ana ce anta imamuhum, anta imamuhum, kai ne limamin su. Da haka akwai lokacin da a musuluncin ya halatta ka fito ka ce ku zaɓe ni akan kaza. Amma wannan asali dama ba wanda ya ce tsarin musulunci ne irin tsarin da ake yanzu, mutum ya sa posta da kare da doki su zo su zaɓe shi, ba tsarin musulunci ba ne, tsari ne na democracy. To amma na hadisin gun da ka fito kana istidlali kana kafa hujja da shi ba haka ba ne, kwata kwata jahilci ne irin naka. Hadisin bai ce kar a yi zaɓe ba. To mu koma Qur'ani. Sai ya zo yake kafa hujja da Qur'ani kuma kan cewa wai a cikin Qur'ani an ce a fito a yi zaɓe. Domin tambayar da aka yi, ina ne aka ce ka fita ka zaɓi wani? Wasu ya kawo kisan can Annabi Yusuf da ke cewa ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Yake cewa to ka sanya ni akan wato taskokin ƙasa, inni hafizun alim. Wasu ya ce ai wannan ayan ta nuna cewa a yi zaɓe. Kaga wannan jahilci ne da hauka. Wannan istidlali ne na hauka. Ita ayan daidai ne, amma kafa hujja da kai da ita a wannan gurin hauka ne. Nan Annabi Yusuf cewa ya fito, jama'a ku zo ku zaɓe ni, ku fito ku zaɓe ni kuma ruwan ƙuri'a. Haka Annabi Yusuf ya faɗa. Sannan shin Annabi Yusuf ya faɗa kan cewa za mu fita mu yi zaɓe? Haka Annabi Yusuf ya faɗa, za mu fita mu dangwala ƙuri'a? Domin ana ce maka ka kawo inda aka ce ku dangwala ƙuri'a, ka kawo gurin. To shin Annabi Yusuf cewa ya za mu fita mu dangwala ƙuri'a? Ko kuma shin Annabi Yusuf wato cewa ya ku zaɓe ni, ya fito al'umma ya ce ku zaɓe ni? Kaga wannan hauka ne. Annabi Yusuf ba al'umma ba ne suka zaɓe shi. Ganawan shi da sarki ne yake tambayansa. Yake tambayansa suke tattauna, sai ce to a sa ni a wuri kaza. Sabiya da Annabi Yusuf ya kware a wannan gurin. Kaga na farko ba al'umma ba ne suka fito suka zaɓi Annabi Yusuf. Ballantana ka ce ai ga Annabi Yusuf an yi yayi takara, ya fito yayi shela ya ce a zo a zaɓe shi, jama'a suka fito suka zaɓe shi. A sun zauna da sarki ne ce wani ofis za a baka. Sai Annabi Yusuf ya ce to a sa ni a guri kaza. Kaga wannan ba zancen siyasa a cikin shi, ba zancen takara, ba zancen manna fosta, ba zancen wani ne ya fito ya jefa masa ƙuri'a. Na farko kenan. Sai ya bi kawo aya ta biyu, wato wa ma kunta can suratu wato Ali Imran, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam. Wai baka nan a lokacin da suke jefa alƙaluman su a cikin su wa zai ɗauki Maryama. Yanzu in ba ɗan ƙalaka ta mahaukaci ba ne daƙiƙi, baka san abin da kake ba. Yanzu Allah me alaƙan wannan ayar da zaɓe?
Me alaƙan wannan ayan da cewa ya halatta mu fito mu yi zaɓe? Ai an ce mu fito mu jefa kuri'a. Me alaƙan shi? Yanzu shin a cikin wannan gurin, shin Maryamu an zaɓe ta ta zama shugaba ne? Tambaya na farko kenan. An zaɓi Maryamu ta zama shugaba ne? Sabon hauka. Asalin fa ana tattaunawa waye zai ɗauki Maryam ya rene ta a cikin ɗaliban mahaifinta, bayan mahaifinta bayan nan ya rasu, to waye zai ɗauke ta? Sai aka ce to ayi ƙuri'a, duk wanda ya jefa alƙalaminsa ta tsaya a kan ruwa, afwan, ta nitse a cikin ruwa, to shi zai ɗauki Maryam. Duk wanda nashi ta tsaya a sama, to ba shi zai ɗauki Maryama ba. Kowa ya jefa alƙalumansa, wato da suke rubutu da shi, kowa da ya jefa alƙalaminsa sai ta nitse, ai sai ta tsaya a saman ruwa, sai na Zakariya ya ta nitse, sai aka ba wa Zakariya Maryam. Wannan fa duk abin da wayan suke nufi kenan. Ba wai suna nufin a an zaɓi Maryamu ta zama shugaba, an zaɓi abin nan sun fita sun kai wani irin dabba ne. To dan Allah ku ji rashin mutunci da iskanci. Yanzu fa shi ne yake iya ciro wannan istinbatin a cikin Alkur'ani mai girma na hauka, na rashin kan gado, amma shi annabi bai iya ce komai ba. Yanzu duk cikin ayan nan ina aka ce ku yi zaɓe? Duk cikin ayan nan ina aka ce ga wani shugaba an dangwala masa kuri'a ya ci zaɓe? Wai har ana cewa wai alƙaluma, ana cewa wannan ita ce fassara ta ƙala katanci, ta jahilci da daƙiƙanci. To kaga wannan shine ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci. Ya yadda ya fito ya yi bayani, ya yadda ya ƙarin baƙi, ya fashin baƙi, wai amma shi annabi bayi da wannan hurumin. Shi annabi bayi da wannan hurumin. Shi zai fito ya fashin baƙi, ya ƙarin bayani, amma annabi bayi da wannan hurumin. A wannan shine ƙarshen zalunci. Da haka waɗannan ayoyi guda biyun babu yin da aka ce ka fito ka dangwal ƙuri'a, babu. Can kisa Annabi Yusuf tattaunawan shi da sarki ne, nan kuma ana tattaunawa waye zai ɗauki Maryam ya ci gaba da kula da ita. Sai aka ce a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a tana cikin abubuwan da addinin musulunci ya zo da shi. Babi ne mai girma a babin usulul fiqh, abin da ya shafi bayanin ƙuri'a. Idan baka sani ba, gardi. In an ce ƙuri'a, ba ana nufin sai an je an wato jefa, wato an jefa abin nan, an jefa akwati, an buɗe akwatin zaɓe, ba haka ake nufin ƙuri'a ba. A gidanka za ka iya yin ƙuri'a, tsakanin matanka, tsakanin 'ya'yanka za ka iya yin ƙuri'a. A lokacin da abu ya zamanto ya shiga duhu, ko kuma abu ne za a baro wani, ko za a yi wani abu, sai ya zamanto an samu cunkoso, to sai a yi wannan. Amma ayan wancan ayan bata nuna kwata-kwata, ba ta nuni kwata-kwata akan mulki ko siyasa. Dabba, kai kana da daman ka ciro fahimtanka a cikin aya. Yanzu gashi ka ce za a yi zaɓe da wannan ayan ta nuna a ji a dangwala kuri'a, amma shi annabi bai da hali. Shi annabi bai da shi. Ina ka ga a yi zaɓe a cikin aya? Ina ka ga alamun burbushin a je a yi zaɓe? In dai da Qur'ani zalla za ka yi amfani da shi, me yasa za ka wannan magana cikin Alƙur'ani mai girma? Yanzu wannan maganan ba ɓata Qur'ani ba ne? Kai kana da daman ka ciro fahimtanka, amma annabi bai da shi. Azzalimi zindiki. Allah sai ya mana maganin ka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.